بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. ثم أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana 1445 daidai. A yau za mu ci gaba da karatun tafsirin Qur'an Azim a wannan masallaci mai albarka da yake Prince and Princess Estate a nan garin Abuja. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu dace. Muna suratu Ali Imran, mun tsaya aya ta 32 ko 34, afwan. Za mu maimaita aya ta 33 da 34 din, daga nan za mu ɗora insha Allah. Allah rahman bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama, ku sani Allah tabaraka ta'ala ya zabi annabi Adam. Da me za mu ji abin da ya zaɓe shi a kansa? Wa Nuhan, da annabi Nuh, wa ala Ibrahim, da kuma zuriyar gidan annabi Ibrahim, su ainihin Ishaq da Yaqub, wa ala Imran, da zuriyar gidan Imran, mahaifin Nana Maryamu, ita kuma mahaifiyar annabi Isa. Wayannan manyan gidaje ne. Annabi Adam shine farkon halitta. Annabi Nuh, bayan halaka duniyar ta hanyar ruwan tufan, sai zamanto shine kamar sabo menene baban sabuwar duniya. Sannan kuma annabi Ibrahim shi kuma baban annabawa, don daga cikin zuriyarsa aka samu annabawa masu tarin yawa. Allah yana cewa wa wahabna lahu Ishaq wa Yaqub wa ja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab. Shi daga zuriyar annabi Ibrahim aka samu annabawa masu tarin yawa. Sannan sai Ali Imran, mutanen gidan Imran, Nana Maryam, wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha, ita ce kuma mahaifiyar annabi Isa. Annabi Isa kuma ɗaya daga cikin ulul azmi min ar-rusul, manya-manyan manzanni. Ashe wannan manya-manyan gidaje ne Allah tabaraka ta'ala ya ambata. Inna Allah astafa Adam, mun ga Adam, wa Nuhan, da annabi Nuh, wa ali Ibrahim, da mutanen gidan annabi Ibrahim, da shi annabi Ibrahim kan kansa, wa ali Imran, da Imran din da kuma mutanen Imran, gidan Imran kansa, Alal alamin, mun fifita su akan duniyar zamaninsu, kowannensu da zamaninsa. Sai Allah ce zurriyatan ba'daha min ba'din, zuriya ce da ke bin juna. Wato Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Yaqub, ya haifi Annabi Ishaq, shi kuma ya haifi Annabi Yaqub, shi kuma ya haifi su Annabi Yusuf da sauransu. Ashe zuriya bayan zuriya, zuriya bayan zuriya, haka ne suke gadon juna. An fahimci wannan? Kuma suke gadon juna akan wannan albarkar da Allah tabaraka ta'ala ya yi ma iyayensu. Zuriyatun ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim. Allah yana jin addu'ar kowanne daga cikin su, yana jin kowa, kuma masani ne akan annabta da shugabanci da littafi da ya saukar wa kowanne gida daga cikin wannan cin gidaje. Wato Allah ne ya zaɓi, shi ke zaɓin wanda ya ga dama ya baiwa annabta, shi ke zaɓin wanda ya ga dama ya fifita shi da wani abu. An fahimci wannan? Allah ya fifita Annabi Adamu da ilimi. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim, ya ce wattakhadha Allah Ibrahim khalila. Allah ya mai da Annabi Ibrahim abokinsa na kud da kud, na kusa da kusa, yana sanar da shi duk abin da yake so ya sani. An fahimci wannan? Kuma aka sanya annabawa a cikin zuriyar shi, aka sanya zuzurutun tauhidi a cikin zuriyar shi. Abin da ya sani yana karantar da zuriyar shi. Ba wai kawai da muna zuwa makaranta mu mun iya shi kenan. ‘Ya'yanmu fa suna can suna gararan ba, kuma muka koma gida ba koya musu muke yi ba. To Annabi Ibrahim shi ba haka ba, ba haka yake. Waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi, ya sanya kalmar tauhidi a cikin zuriyar shi, yana karantar da su Allah. Annabi Ibrahim ke da ‘ya'ya da jikoki, Allah ya musu albarka har zuwa kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ma jika Annabi Ibrahim. Shi kun ga akwai albarka da yawa. A Imran shine mahaifin Nana Maryamu. Nana Maryamu kuma ita ce mahaifiyar Annabi Isa. Annabi Isa kuma ɗaya daga cikin manya-manyan annabawa ne. Wa minka wa min Nuhin wa Musa wa Isa wa Ibrahim wa Musa wa Isa Ibnu Maryam. Shi kun ga wa minka, kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min Nuhin da Annabi Nuhu, wa Ibrahim da Annabi Ibrahim, wa Musa da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam da Annabi Isa, su ne ulul azmi min ar-rusul, manya-manyan annabawan da Allah tabaraka ta'ala ya zaba ya fifita su akan wasu. Na fatan gani. Allah ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Wayannan manzannin mun fifita wasu akan wasu. Allah ya magana da wasu kuma ya fifita wasu akan sauran darajoji da yawa. Shi Allah shine zai ce wane ya fi wane, ba mu ne za mu ce wane ya fi wane. Mu la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma fifita wani akan wani a cikin manzannin Allah. Amma shi Allah yana da dama, yana da yancin da zai ce wane da wane su ne manya akan wane da wane. An fahimci wannan? To Allah tabaraka ta'ala a nan ya gaya mana cewa ya zaɓi waɗannan. Sai mu yadda, ba mu ne za mu zaɓi waɗanda muke so cikin annabawa kuma shi sauran ƙasa suke, ba haka ba ne. Eh, su mu'minai ba sa zaɓen wasu daga cikin annabawa su bar wasu. A mun yi imani da su duka. Amma in Allah ne ya ce na fifita wani akan wani, mun yadda. In Allah ne ya ce na fi son wani kan wani, mun yadda. Yana da daman da zai haka. To a nan ya gaya mana cewar ya fifita waɗannan annabawan da Ali Imran, mutanen gidan Imran, akan mutanen duniyar zamaninsu. Sai Allah yake cewa me? Aya ta
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. رب إني نذرت لك ما
Qalat imra'atu Imrana, ka tuna lokacin da ainihin matar Imran, shine na ƙarshe daga cikin wanda Allah ya ce inna Allah Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. To matar ainihin Imran ita ce Nana mahaifiyar Annabi Isa, ma'ana na Maryamu. A'a, ita ce malamai suke cewa kai sunanta Hanna, Allah tabaraka ta'ala shi ya fi sani. Ita ce mahaifiyar Maryamu. To lokacin tana da juna biyu na ainihin na Maryamu. Malamai suke cewa shi Imran ɗin an haifi na Maryamu lokacin ya rasu. In qalat imratu Imrana, ita matar Imran ɗin nan tana cewa rabbi inni nazartu laka ma fi batni. Allah, addu'a take yi, wannan cikin da nake da shi, Allah na yi alwashi, na yi alkawari, kawai zan sadaukar da shi, zan sallamar da shi ga hidimar masallaci. Allahu alkawari ta yi, ta ce in dai ta haifi abin da ke cikinta, za ta sallamar da shi da sadaukar da shi ya hidima ga addinin Allah. Kun san ana yin haka, mutum sun kenan sai ya ware ɗansa sai ce je kai ma addinin Allah hidima, a koya mashi abin da zai yi na addini ya ta yi. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, mahaifiyar Anas dan Malik sai ta ɗauke shi ta ce, yana shekara 10, sai ta ce ya Rasulullah, na baka wannan yaron ya maka hidima. To tsawon zaman manzon Allah a Madina shekara 10 ɗin nan, Anas dan Malik yana wa manzon Allah hidima. An fahimci wannan? Ai karatu ne, makaranta ce. Kamar ki ɗauki yaron ki ne ki kai shi boarding school. Ai ba wai bauta yake kamar yana house boy ko house girl kamar yadda ake a yanzu ba. Karatu ya yi. Saboda haka Anas ɗan Malik yana daga cikin manya-manyan malaman sahabbai, saboda sadaukar da shi da mahaifin shi ta yi, ta kai shi makarantar da ta fi kowace makaranta daraja a doron ƙasa. Malamin da ya fi kowane malami a duniya gaba ɗayan halittar da Allah ya yi shine malaminsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kuke tsammanin kuwa karatu da ilimi a wajen Anas? Mu yanzu sai dai mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai su boarding saboda boko, amma ba za mu kai su makarantu ko gaban wani shahararren malami a ce ga wannan ya maka hidima, so muke yi karatu a wajen ka. Ba ma iyawa yanzu, sai mu ganin a ina ai an wuce wannan. Amma boko za mu iya ɗaukan 'ya'yanmu kai su primary school, suna boko, suna kwana, suna boarding primary school, balantana junior secondary, balantana senior secondary, to balle university kankat. Za mu iya kai su su je boarding, amma ba za mu kai su gaban wani malami ya riƙa koyar da su addini ba. Akwai wasu wanda suke yi amma a murɗe. Me murɗe? Sai su ɗauki 'ya'yan sai su kai su almajiranci, amma a murɗe. Murɗewa ita ce ba za su ba da kuɗin abincinsu ba, 'ya'yan ba za su ba da kuɗin abincin 'ya'yan ba, ba za kuma su sallami malamin da suka kai ba suna ba shi, a'a, sai su tara mashi su, shi kuma ya ga wuya za ta kashe shi sai ya kai su gona, ya ce kuma su shiga gari su yi bara. Sai yara su ƙare su koyi ɗabi'un mutanen cikin gari ba ɗabi'un malam ba. Sai ga su ne shaye-shaye, su ne bin karnukan mota, su ne kaza, wanke-wanke gidan karuwai, su ne abubuwa ne wanda yake ba shi ne asalin abin da ya sa iyayen suka rabu da 'ya'yan ba. Laifin iyayen sun ƙi kulawa da haƙƙin malaman, kuma sun ƙi kulawa da haƙƙin 'ya'yan ma. Sai suka zama kawai kamar abin kunya ga al'ummar musulmi. Duk lungun da ka shiga ka ga almajirai, za ga su ƙululu da yawa, ba boko ba Arabiya, ba abin da suka sani sai dai ɗabi'un mutanen banza da suke mu'amala da su a cikin gari. Yaro sai ga ya wuni tun safe har dare yana bara a tashar mota ko gidan karuwai. In ka tambaye shi cewa kai baka je makaranta ba ne, sai ce ai sun taso na safe saura na yamma.
Da yamma kuma ka gaishe sai ce a'a, ai sun riga sun yi, yanzu na darasi, kuma ƙarya yake yi. Da an koya mashi yadda zai kakkauce. Ba sa karatu, a ƙarshe sai su ƙare ko izu ɗaya ba su iya. Idan an ce haka ba kyau, su malaman da suke goyon bayan irin wannan sai su ta kakkarewa, su kuma za ku ga nasu 'ya'yan na cikinsu suna bara. In da kyau, in alheri ne, ku ga 'ya'yanku a gaba gaba mu. Domin ma mu ji tsoron Allah, mu daina haihuwar 'ya'yan muna rasa yadda za mu yi da su, muna zubar wa malamai da su. Su kuma malaman nan su ɗebe su, ɗi su ne sun tafi da su Suleja, ɗi sun tafi da su Kano, ɗi sun dawo da su Maiduguri, ɗi ba su tsaya sun karantar da yara. Neman kuɗi kawai suke da yara, su yi musu noma, su yi musu bara. Allah ya sa mu dace, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Ya halatta ka ɗauki yaro ka kai shi makarantar addini inda zai koyi addini, ba wai inda zai je ya bara, a ƙarshe ya ƙare yana sace-sace, su zama gaggan ɓarayi ko su zama Boko Haram. A ya je gaban malami ya yi karatu na haƙiƙa, wannan ya halatta, shari'a ta zo da wannan, kuma sahabai sun yi. Nafi'u bawan Ibn Umar, Ibn Umar ya ‘yanta shi, ya karantar da shi. Nafi'u yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Imamu Malik bin Anas, wanda muke cewa Malikiya, Malikiya. Nafi'u yana daga cikin malamansa. Ku duba, bawa ne, house boy, kai bai ma kai house boy daraja, amma dibi ilimin da ya tara, dibi karantar da duniya da yi. Haka ake so, amma ba wai sai ta yawon bara, suna bi kwararo kwararo, arna suna mana wulaƙanci, suna rena. Kuma aka taɓa mutum ya ce wai ai ya je ya kai shi makarantar Qur'ani ne, kuma ba abin da suke iya, ko Fatiha ba zai iya rubuta. Yaro ya shekara 5, 6, kirci da ƙarzuwa duk ta dame shi, ba cikakkiyar sutura, wando a fashe, riga a fashe, komai. Haba, haba, bayan Allah. Allah zai tambaye mu game da 'ya'yan nan. Allah zai tambaye mu. Idan an yi magana, waɗansu suke goyon baya mu ce ai ana neman a kashe karatun Ƙur'ani. Wa ya ce za a kashe karatun Ƙur'ani? Wa ya ce? Yaranmu suna gida, suna islamiyya, sukan hadda Ƙur'ani daga hizbi 10, 20, 30, wani ma har ya haɗa 60 ɗin shi, bai tafi irin wancan makarantar ya yi kirci ba. Za su je musabakar Ƙur'ani duniya kuma su samo lambobin yabo. Idan da a ce dole sai yaro ya kirci zai karatun Ƙur'ani, ashe da wayannan ba su yi ba. So ba wanda ya ce an hana karatu Alƙur'ani. Karatu Alƙur'ani ibada, ba wanda ya sai hana ibada. Amma yadda ake yin shi bisa ga al'ada, a ɗebo ƙananan yara, wasu an gama yaye su kenan da 'yan watanni, wata 6 ko shekara 1, sai a ce wai an ɗauke shi an kai malami, me zai masa? Sai dai matan malam ta goya shi, shi kenan ba. To me zai? So sai ya taso akan wahala cikin wahala, har in aka yi rashin sa'a ya balle ya gudu ma ba san inda yake ba, ya shiga duniya. Malamai, ku ji tsoron Allah, ku gyara. Gaskiyar magana, wannan yana janyo ƙasƙanci ga addinin, yana janyo ƙasƙanci da addini. To wannan shine yakan yi girma, ya girmama har kaga manyan mutane ma, wanda ma baya da wani asali, sai ga manyan mutane suna bara akan titi. Wani fata yake samu wata 'yan na ƙasa, farcen shi da zai fashe sai ya ɗaga yana nuna mutane yana bara saboda farcen shi ya fashe. Ballantana hannu ɗaya ya shanye, balle ƙafa ɗaya ta shanye. Haka suke. Sai aka maida bara kamar wata al'adar malam Bahaushe. A duk duniya, duk duniya babu wanda ya kai malam Bahaushe bara. Duk duniya, duk inda za ku je a duniya, in kuka ga ana bara, baƙin mutum na bara, inda za ka yi mishi Hausa, Allah da zai amsa maka. To saboda me?
Ƙasƙanci da ci baya, an janyo addini, an janyo ƙabilan ku. Ba kwa kishin ƙabilar ku ne? Ya kamata mu ji tsoron Allah. Abin da zai janyo mana wulaƙanci da ƙasƙanci mu bashi. Waɗanda suke goyon bayan barace-baracen nan su ji tsoron Allah. Babu bara a addinin musulunci. Allah ce wa amma sa'ila fala tanhar, wanda ya tambaye ka, amma ba wai wanda ya mai da bara sana'a. Akwai wanda yake tsananin rayuwa, zai kasa haƙuri ya zo ya ce, "Hajiya, don Allah ki taimaka mu, wallahi tun shekaran jiya ban ci abinci ba, ga yara, ga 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 ga," ya kawo complaint ɗin shi, sai a taimaka mu, sai a ga ya tafi da sauri, ya maza ya kai wa iyali. Wannan daban. Amma wani yana da naira 100,000 a aljihun shi, amma zai tsaya kan titi yana roƙon naira 5. Har ne tofa mai miyau ya kore shi. Wannan wulaƙancin da ƙasƙanci har ina? Musulunci bai yarda da ƙasƙanci ba. Yana da kyau mu gyara. Allah tabaraka ta'ala yake cewa Maryamu, Allah, mahaifiyar Maryamu ta ce, "Ya Allah, na yi alƙawarin wannan da ke cikin ciki na don zan sadaukar da ita ne ga hidima addini. Fataqabbal minni, Allah ka karɓi wannan alƙawarin da ni, Allah ka karɓi wannan alwashin da ni. Innaka antas samiul alim, domin kai mai jin addu'o'in mutane ne, kuma kai masani ne a dukkanin komai. Allah ka karɓi wannan addu'a." Sai Allah ya ce, falamma wada'atha.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت، والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Falamma wada'atha, lokacin da ta haife cikin, ta haife ta, ta haifi Nana Maryamu ke. Qalat, sai ita mahaifiyarta sai take cewa, rabbi, ya Ubangiji, inni wada'tuha untha, na haifi mace, wato na yi alkawarin zan sadaukar da abin da ke ciki na don yin hidimar masallaci. Ta ɗauka, ta ƙaddara cewar namiji za ta haifa, domin namiji shi ya fi dacewa da wannan aikin. Shi ne sai ta haifi mace. Kaga mace ba za ta riƙa gogoriyo cikin maza ba, kuma tana da ainihin tawaya kaɗan akan namiji. Za ta yi al'ada, za ta haihu, za ta yi kaza, za ta yi kaza. To kuma inda namiji ne shi bai da wannan, saboda haka yana da lokacin da zai hidimar masallaci. Sai Allah yake cewa, sai ta ce, wallahu alamu bima wada. Allah ce Allah ya san abin da ta haifa, ya ma fi ta sani. Ko da take addu'ar nan ta ce zan sadaukar da shi, ashe ba shi ba ne, ita ne. Ashe Allah tabaraka ta'ala ya fi ta sanin me ke cikin cikinta. An fahimci wannan, wallahu alamu bima wada'at. Sai ta ce wa laysa dhakaru kal untha, shi kuma ainihin namiji hidimar da zai ba kamar irin hidimar da mace za ta yi. Ita tana da takaitaccen ainihin, tana da iyaka. Ko sallah za a yi ba za ta shigo tsakiyar maza ba, dole sai dai tana baya ko tana ainihin ɗakin mata da aka ware. So kuma ba za ta iya share masallaci ko kaza ba sai in kowa ya fita. So tana dai da ainihin restriction. Shi ne ta ce wa laysa zakaru kal unsa, kaga namiji ya Allah ba kamar mace ba. Amma duk da haka, tunda dai na yi alƙawari, wa inni sammaituha Maryama, na sa mata suna Maryam. An fahimci wannan saboda shi Imran ya rasu. To kaga yanzu ita uwar ita ce ke komai. Ta ce na sa mata suna Maryam, wa inni u'iduha bika, ina roƙonka kare ta ya Allah, wa zurriyataha, da kuma zurriyata, abin da za ta haifa, mina shaitanir rajim, daga shaitan jefafu. Maza Allah yake cewa kowane jinjiri sai da Iblis ya shafe shi lokacin da za a haife shi zai kuka, amma banda Isa ɗan Maryam.
Wato Allah ya karɓi addu'anta. Allah ka kare min ita, kuma ka kare abin da za ta haifa daga sharrin shaidan. Ashe wannan addu'a ce mai kyau. Iyaye da kuka haifi yaya, ku riƙa cewa Allah ka kare min shi, ko ka kare min ita, ka kare mata kuma zuriyarta da za ta haifa daga shaidan. Idan Allah ya karɓa shi kenan, sai ku ga kun samu ‘ya'ya na gari masu biyayya ga Allah da manzon Allah, masu biyayya ga iyaye, waɗanda ba za a taɓa samun matsala da su. An fahimci wannan? Amma an haifi yaro an rangada buɗa saboda an haifi yaro. To buɗa za a yi koko addu'a ta fata alkhairi? Addu'a ta kamata. An fahimci wannan? Kuma kar a rena mace, don da yadda ta ce wa laisa dhakaru kal untha, ba ana nufin wai tana nufin namiji ya fi mace ba ne. A'a, Allah kaɗai san waye fi wani. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ya cewa ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. A nan sai Allah ya fara da mace. Allah yana kyauta ga waɗanda ya so ya ba su ‘ya'ya mata. Allah yana kyauta ga waɗanda ya so ya ba su ‘ya'ya maza, wasu kuma ya haɗa musu maza da mata. So ba wai dan ana fifita namiji akan mace ba ne. A'a, shi namiji yana da wasu ɗabi'u ko wasu manazil, manziloli, matsayi waɗanda yake mace ba ta da shi. Shi ne bambanci. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'din, saboda wani abun da Allah ya fifita wasu akan wasu, wa bima anfaqu min amwalihim, kuma daga cikin abin da aka fifita namiji akan mace saboda shi zai ciyar da dukiyar shi, shi zai wahalar nemowa ruwa da iska, dare da rana, kuma ya kawo a ci. An fahimci wannan? To a na wajen ana buƙatar shugaba. Wane ne zai zama shugaba a cikin miji da mata? Wacce take gida tana kwance sai dai a kawo mata ta ci, ko wanda zai je ya wahalar nemowa ya kawo dare da iska, ruwa da rana, dare da iska, da daɗi ba daɗi, sai Allah tabaraka ta'ala ya bashi saboda ka fi wahala, to kai ne shugaba. Kenan dole a yi maka biyayya, dole a yi maka da'a. In ka ce a yi, a yi; in ka ce a bari, a bari, sai dai umarnin ya saba wa Allah tabaraka ta'ala. Wannan shine. Aka zo gado, aka cewa in an raba daidai aka bata, ita za ta tafi gida, gidan mijinta. Shi ko yana nan, shi zai riƙe gidan, legacy ɗin uban shi, shi zai riƙe. In ma ba ta yi aure ba, still dai shi ne dai zai nemo abin da za a ci. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to a baki rabi, yi haƙuri da rabi, shi a bashi biyun naki, saboda a nashin zai riƙa ɗaukowa kuna cin abinci, kuma ke kuma kin ɓoye naki kina siyan gwalagwalai. Wannan shi ne. Amma ba wai don halittar namiji ta fi halittar mace ba kawai. An fahimci wannan? Allah tabaraka ta'ala shi ya san wanda ya fi wani. Shi sa Allah ya ce a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya duba surar. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Wannan namiji ne ko mace ce, wannan fari ne ko baki ne, wannan dogo ne ko gajere ne, ba shi Allah yake dubawa. Wala ila ajsamikum, ko kiran jikinku, wannan ƙato ne gabbashe shi, ko wannan ƙatuwa ce, a wannan yan siririya ce ne kamar a hure ta ta faɗi, ko kaza kaza, ba shi Allah yake dubawa. Walakin yanzuru ila a'malikum wa qulubikum, wa qulubikum wa a'malikum. Sai dai Allah yana duba ayyukanku ne da kuma zukatanku lokacin da kuka yi aiki. Yadda za mu gane kuma shine Allah tabaraka wa ta'ala aljannar da ya sa maza, ita fa zai sa mata. Irin aikin da maza suka yi suka shiga aljanna, irin wannan aikin ake sa ran mata su yi don su shiga aljanna. Ina fata mun fahimci wannan. So a wajen Allah, shi Allah ba wai ya halicci mace don ta zamanto kamar second class citizen ba ce. A'a, wata macen takan zo ta fi ma namiji. Akan samu haka. Wata macen takan zo ta zama ta fi ma namiji. An fahimci wannan? Abin zuciya ne. Idan mata kun mai da kanku baya, to shikenan kuna nan a baya.
Amma ba Allah ne tabaraka ta'ala ya ce ku mata ku ne second class citizen ba. Shugabanci kam tabbas na gida Allah tabaraka ta'ala ya ba namiji saboda nauye-nauyen da ya dora wa shi. Amma akwai abin da yake mata sun fi maza su ma. An fahimci wannan, kamar juriya, mata sun fi maza haƙuri. Mata sun fi maza haƙuri, wannan da gaske ne. Domin duk kishin namiji ba zai taɓa yadda a ce matar shi na da mazaje biyu ba. Duk haƙurin namiji ne. Amma ita mace tana iya haƙuri a mata kishiya, kai kishiyoyi ma har uku. Amma namiji ba zai iya yadda a ce matar shiga kuma wani mijinta daban ba bayan shi. Sai a ta kashe-kashe. Ashe duk da rashin haƙurin mata sun ɗara maza, kuma suna iya haƙurin ɗaukan juna biyu wata 9 tana jin nauyi a cikinta, ta rasa ba za ta taɓa iya ajiye shi ta huta sai daren da ta haihu. Namiji ba zai iya wannan. Ga shayarwa, ga tarbiyyar yara. Shi da yaro ya fara kuka sai nemo uwa ya ce da Allah zo ki ɗauke shi, ɗauke shi, ɗauke shi. Bai da wannan haƙurin. Abubuwa da yawa aka fara lissafi za ga abin da mata suka fi maza. So ashe halitta ce, Allah yakan halicci wannan saboda ya fifita shi akan wancan, ya halicci wancan ya fifita shi akan wannan. So walaysa dhakaru kal untha tana nufin wajen hidima ne, ba wajen halitta. Hidimar da namiji zai yi a masallaci tunda cikin maza ne, mace ba za ta iya haka. Na yi alkawarin in na haife abin da ke cikina zan sadaukar da shi ya yi wa ainihin masallacin hidima. To na kaddara namiji zan samu, sai gashi na samu mace. Allah ce na fi ta sanin abin da ta samu, amma ta faɗa haka. Sai ce to na sanya mata suna Maryamu, kuma ina roƙonka ya Allah ka kare min ita daga sharrin shaiɗan. Ya Allah ka kare min zurriyarta abin da za ta haifa daga sharrin shaiɗan. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya amshi. Sai Allah ya ce mai fataqabbala.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah tabaraka ta'ala sai ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani. Allah sai ya karɓi Nana Maryam, wato sadaukar da ita da aka yi din sai Allah ya karɓa. Tana mace, bai ce a'a tunda mace ce ki dai bari in kin sake yin wani aure kin haifi wani yaron sai ki cika alƙawarin. Allah tabaraka ta'ala sai ya karɓa. Ashe mata ma za su yi hidimar addini kuma Allah tabaraka ta'ala ya karɓa. So ba wai maza ne kawai aka ce su yi wa addinin Allah hidima ba. Idan mace ta yi daidai Allah tabaraka ta'ala zai karɓa. An gane ko? So mu dage mu ta yi wa addinin Allah hidima. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, kyakkyawan karɓa. Allah ya karɓe ta hannu bibbiyu kamar yadda ake cewa. Ya yadda da wannan sadakar da aka yi wa addinin Allah. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa ambataha nabatan hasanan, ya girma, ya rene ta har ta girma, girma mai kyau, ba rashin lafiya, ba kaza ba kaza. Ta yi kusan yaro yana yawan samun rashin lafiya yana tsumburewa, in baya samun isasshen abinci yana tsumburewa, idan baya samun wurin kwana mai kyau yana tsumburewa. Lokacin da yaro yake girma yana buƙatar dukkanin ɓangarorin abin da yake buƙata mai kyau. In ba haka ba za a samu matsala. Irin wannan yakan taɓa ƙwaƙwalwar shi ma, sai ga yaro ya girma Tsararrakin shi da ke makaranta sun fi shi fahimta. Shi sa yake da kyau mu kyautata ma 'ya'yanmu abinci, mu kyautata ma 'ya'yanmu ruwan da za su sha, mu kyautata ma 'ya'yanmu suturar da za su sa, wurin da za su kwanta. An fahimci wannan? Don saboda da magani in aka zazzaɓi ko kaza, kana ce ai rabu da shi zai bari, ai kaza kaza, ai jika mushi kaza, a kai shi wajen masana ƙwararru su duba shi. In akwai wata matsala sai a yi maganin ta tun da wuri kafin ta taɓa mashi halittar jikin shi ko ƙwaƙwalwar shi ba. Amma yadda muke da sakaci mu riƙa cewa ai yanzu kana zuwa nan za a ce 5,000, ai 10,000, ƙyale shi kawai, ɗan ɗebo sabaran nan jiƙa mashi ɗan, ba haka ake yi ba. Shi sa yaran mu kullum za ga suna baya, 'ya'yan talakawa kullum baya suke yi. Wannan gaskiyar magana, saboda me? Shi talaka yana da menene, baya sai ya taɓa kuɗi, bai sai ya kashe kuɗi. Sai ce a jika kaza, ai ɗauko kaza, ai jika mai kanwa, ai ciki ɓacin ciki ne, ai kaza ne. Ke ba likita ba ce, amma kin san ɓacin ciki ko kin san kaza ne, ai ciwon zazzaɓin ciwon kai ne, a jika mashi Panadol, haka ake ci. Mun zama likitoci a gidajen, mun zama lab scientists a gidajen, a halin kuma ba haka ba ne. Asibiti ake kai yaro ko kuma wani ƙwararre wanda ya sani, sai su bincika su ce a wannan zazzaɓin akwai kaza tare da shi, eh ko a'a, ko to kaza ne, ko kuma a ɗebi jini ko fitsari ko bayan gida ko miyau ko hawaye ko kaza ko a je a gwada. Daga nan sai a gano haƙiƙanin abin da yake damun yaro, sai a yi maganin shi tun da wuri. Kar ku damu da abin da za ku kashe a kan 'ya'yanku, in dai don su samu ilimi, don samu lafiya, don samu abinci mai kyau. Abinci ma yana tasiri a jikin yaro. Za mu ji cewa Nana Maryamu, Allah tabaraka ta'ala yake ba ta abinci daga gidan aljanna. Ashe abinci yana da tasiri sosai wajen gina jikin yaro da ƙwaƙwalwar yaro. Idan yaro yana ci yana ƙoshi, yana abinci mai kyau, ba wai kawai garau-garau a cika mai ciki tab da carbohydrate ya je ya ta bacci a class, ba irin wannan ba. Lafiyayyen abinci, to za ku ga cewa ya ma fi fahimtar karatu, kuma za ga yana girma lafiya lau, bai da matsala, ba tsungure a jikin shi, ba tsungure a kwakwalwar shi. To mu kiyaye. Allah tabaraka ta'ala yake cewa wa kaffalaha Zakariya, ainihin Zakariya ya ɗauki nauyin kula da ita, saboda mahaifinta ya rasu, Imran. To kuma yanzu gashi an kawo ta hidimar masallaci tun tana karama. To Zakariya shi ke kula, tunda ita mahaifiyarta mace ba za ta yi ta zuwa ko masallaci tana cewa to ya kaza, to ya ko ta taya ta. Amma shi da yake namiji ne, shi ne ke kula da masallaci. Saboda haka nan Nana Maryamu suna tare. Sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab, duk yayin da Zakariya ya tafi mihrab, ɗakin da ke bayan masallaci din da inda Nana Maryamu take, sai Allah ce wajada indaha rizqa, sai ya ga abinci tare da ita. Malamai suke cewa abincin da zai sa ya yi tambaya yake gani, saboda abincin damuna sai a gan shi da rani, abincin rani a gan shi da damuna. Wani lokaci za ga wasu nau'ukan abinci sukan ɓace saboda season, zamaninsu bai yi ba, sai zamaninsu ya yi kuma sai ga ya sun yi yawa, sun yawaita. Shi ne ake cewa season, seasonal. To amma a aljanna babu wani season a ce yanzu lokacin damuna ne, ai ba za a samu kaza ba, ko da yaushe akwai abincin aljanna, baya yankewa. To shine sai ya yi mamaki ya kasa haƙuri. Qala ya Maryam, sai ce ke Maryam, anna laki hada, wai ya ake ki samu wannan abincin? Abincin rani gashi nan ko da yaushe dai, duk abin da take sha'awa a ko da yaushe, babu wani yankewa. Ba za a ce ayya, ai yanzu ba lokacin mangwaro ba ne, ai lokacin mangwaro sai kaza, yanzu dai da dai kaza da kaza ne. A abincin aljanna ko da yaushe akwai shi. Duk abin da mutum yake sha'awa a ko da yaushe A wani zamani ne a cikin aljanna dai akwai. An fahimci wannan? To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa qalat, sai ta ce huwa min indillah, ai daga Allah ne, Allah ne yake aiko da abincin daga gidan aljanna. Ku duba muhimmancin abinci ga yaro. Ba a sa ana barin yara da yunwa, ba a sa ana barin yara ba su ci abinci ba, ba a sa ana ba yara duk abin da ya samu kawai. A ba su abinci ne haɗaɗɗe ko ba na aljanna ba. Iyakan abin da za ki iya kyautatawa abincin yaro, ki kyautata mashi, to sai ki ga ya girma lafiya lau. Kun huta kashe kuɗin magani yana da girma, kullum asibiti, kullum zirga-zirga. Kin huta, tun yana ƙarami za ki gina shi da izinin Allah. Kuma karatu sai ga Allah yana ta buɗa mashi saboda kwakwalwar shi ta girma tare da jikin shi yadda ainihin ta kamata. Amma kuna ta muko muko ɗin nan, kuna ta tsumulmula, kuna cewa ai wai ina tarawa ne zan yi bikin ƙanwata, zan kai gudunmuwa. Yaro an hana shi abinci, wai kina tara kuɗi za ki kai gudunmuwa. Sai bayan wata ɗaya, wata biyu ya fara rashin lafiya, ki kashe fiye da abin da kika tara. Ke ba ki huta ba, uban ɗan ma bai huta. Amma yanzu ku ba shi ci wannan abincin, kariya, gina jiki, kuma in jiki ya ginu an ƙara mashi kariya daga kamuwa daga cututtuka. Mu ba mu san wannan ba, sai mu ta tara kuɗi, ai za mu yi anko, za a yi bikin wance ƙawata anko. Ai na ku karanta anko a Ƙur'ani ne ko hadisi? Amma ku ci da yara abinci, gashi muna karanta. Huwa min indillah, Allah da kansa yake aiko da abincin daga gidan aljanna. Inna Allah yarzuqu man yasha'u, sai ta ƙara da cewa Allah yana azurta wanda ya so bi ghairi hisab, ba tare da ya kididdiga ba, ba sai ya lissafa ya ƙirga abin da, a'a, kawai zai iya an tiyo maka ya baka mai yawa. To shi kuma wannan magana ta ƙarshe sai ta zama mashi wa'azi, sai yake cewa
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Hunalika, to daga nan ne fa Zakariya sai wa'azi kuma ya shige shi abubuwa na farko dai gashi abincin da ba lokacin shi ake ganin shi ba ya gani wajen Nana Maryam. Kuma ta ce Allah ke azarta wanda ya so ba tare da ya lissafa arzikin da zai ba ka. Sai tunanin kansa. Hunalika, daga wannan lokacin da a Zakariya rabbahu, sai annabi Zakariya sai ya roƙi ubangijinsa. Qala, yake cewa rabbi, ya Ubangiji, dama yana son yi wannan addu'a, sai gashi dama ta samu an ƙara tunatar da shi. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, Allah ka bani zurriya tayyiba, domin kana azarta wanda ka so ba tare da ka kididdiga ba. To Allah ka azarta ni arziki mai yawa ba sai ka kididdiga ba, zurriya tayyiba nake so, wato zurriya, ‘ya'ya da jikoki abun farin ciki, abun sha'awar kowa, masu da'a ga Allah, masu da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai yake cewa innaka sami'u du'a, domin kai mai jin addu'o'in bayinka ne. Na san ka ji wannan addu'a, Allah ka biya mu buƙata. Ashe idan mutum yana da buƙatar wani abu ko menene zai roƙi Allah. Yana da buƙatar ƴaƴa, sai roƙi Allah a bashi, kuma Allah ya amsa. Yana da buƙatar abinci, rabbi inni bima anzalta ilayya min khairin faqir, Allah yunwa nake ji. Allah tabaraka ta'ala sai ya aiko wata da za ta kai shi wajen mahaifinta a bashi abinci. Allah yana buƙatar kaza, sai Allah ya ba su. Allah komai kake buƙata roƙi Allah. Ina fata gani. Kuma amma sharadi ya zama to kana da tsoron Allah, ka yarda da Allah, kuma shi kake bautawa ba wani ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Ba a gwada Allah ce bari mu gwada mu gani ko zai yi ko ba zai yi ba. A'a, ka samu yaƙini cewar Allah zai yi. Idan mutum ya samu yaƙinin Allah zai yi, to Allah zai yi.
Wad'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku riƙa roƙon Allah kuna sakankan cewa Allah zai amshi addu'ar ku. Duk addu'a da kika yi, ki sa a ranki kawai Allah ya karɓa. Ɗayan biyu ne ko uku, ko dai a biya maki buƙatar ki take, kamar yadda za mu ji Zakariya, ko kuma a jinkirta biyan buƙatar sai wani lokaci, amma dai sai Allah ya amsa. Ba mamaki sai bayan wata ɗaya ko shekara ɗaya ma kafin ki ga amsar addu'a da kika yi. Ko kuma a raba, a baki wani abu nan duniya, sauran kuma aje miki a lahira. Ko kuma kacokan duk addu'ar gaba ɗaya ta amsa, amma sai a lahira za ki ci moriyarta. Kowanne Allah tabaraka ta'ala ne ya yi mana, amma dai addu'ar mu tabbas Allah yana karɓa. Allah ka ba mu ‘ya'ya na gari. To shine sai Allah ya ce fa nadatul mala'ikatu.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب، وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا، أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah tabaraka ta'ala sai ce fanadatul mala'ikatu, sai ya kaddara mala'ika ya kira ainihin Zakariya, wa huwa qa'im yusalli fil mihrab, a lokacin yana sallah a cikin ainihin mihrab, ɗakin da ke bayan masallaci inda Nana Maryamu take. Kiran da ya masa sai ce annallaha yubashshiruka bi kalimatin, annallaha yubashshiruka bi Yahya. Allah ya yi maka bushara, addu'a nan da kai ɗin nan Allah tabaraka ta'ala ya karɓa, kuma ya ne maka bushara da ɗa sunansa Yahya. Lam naj'al lahu min qablu samia. Ba taɓa sa ma wani ɗa Yahya ba a lokacin sai shi. Kun ga tun kafin matar shi ta ciki, tun kafin ma a haifi ɗan an gaya mashi cewa ga abin da zai faru. Shi sa a nan da kuma soto Maryam yake cewa Allah ka nuna min alama da zan gane cewa to yanzu matata ta ɗauki ciki. Sai ce cewa to za ka ji cewar ka muryarka ta ɓace, duk bayanin da za ka yi wa almajiranka, ɗalibanka, sai dai ishara, illa ramzan, ishara. To da ka ji wannan to shi kenan alama. Take ne Allah ya biya buƙatar? Sai da Allah ya ga dama, lokacin da ya ga dama ya ce to shi kenan, sai kawai sai ya ji wata rana muryar shi ta ɗauka, yana musu magana. Amma malamai suka ce hakan ne yake tasbihi, yana yin tasbihi tahmid, yana karatun littafin da aka sauka musu. Magana dai ce tsakanin mutum da mutum baya yi. Allah shi ne mafi sani. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, yana gaskata wata kalma daga Allah. Wannan kalma ita ce kun fayakun. Allah in yana nufin abu ya faru sai ya ce kun. Haka aka yi da Annabi Isa, kun fayakun. An gane ko? Annabi Yahya, kun fayakun. Komai ma duk abin da Allah yake sai ya faru a duk duniyar nan, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da ya ce kun, abin sai ya faru daidai da Allah yake so. Ba wai sai abin ya faru ne Allah ya gani sai ce eh, wannan abin ya yi kyau ko bai yi kyau bari in gyara. A'a, Allah baya kuskuren halitta. An fahimci wannan? Kun fayakun. Wa sayyidan, kuma zai zama shugaba ne shi Yahya, wa hasuran, kuma zai zama to ba zai yi aure ba. Haka Allah tabaraka ta'ala shi, hasuran, ba zai aure ba. Wa nabiyyan min salihin, amma annabi ne kuma mutumin kirki, mutumin ƙwarai. Kun ji siffofin annabin Allah, Annabi Yahya. Annabi Zakariya ya roƙi Allah tabaraka ta'ala, Allah ya amshi addu'arsa. Za a baka ɗa, kamar sunan ɗan ma kaza. An riga an Kaddara wannan sunan nan Yahya, sai dai ga siffofin shi. Shi Yahya ɗin nan kalmar Allah, ma'ana kalma ce daga Allah, kun fayakun. Sannan kuma zai zama shugaba, sai dai katangagge, wato ba zai aure ba. Sannan annabi ne kuma ma mutumin kirki, mutumin ƙwarai ne. So ashe akwai annabawa waɗanda ba su yi aure ba. So rashin aure ba aibi ba ne idan mutum zai iya kare kanshi, kamar yadda Allah ya ce hasuran, katangagge. An fahimci wannan, musamman ga namiji. Amma ita mace, cikar mace a ce tana da miji, ta yi aure. Allah cikin hikimarsa sai ya sa a cikin ɗabi'unmu namiji yana ƙara samun kuɗi, yana ƙara tunanin ƙara mata ne. Ita ko mace tana samun ɗaukaka da kuɗi, tana ganin cewa ma ba ta buƙatar aure ne. Opposite, sai muka zama to kishiyar juna. Wannan ba haka ba ne. Aure Allah subhanahu wataala ya kaddara shi tun daga halitta Nana Adam, na menene, Nana Hawwa da Adamu. Tun daga lokacin za mu gane cewa haka Allah ya kaddara cewa namiji da mace za su yi aure. Kuma har gidan aljanna, har gidan aljanna, matanku na duniya, mutanen ƙwarai da suka yi imani suka mutu akan addini, su ne matanku a aljanna, su ne matanku a aljanna, kuma su ne shugabannin matan gidan aljanna. Wannan hurul ain da kuke ji ana magana, matan aljanna ɗin nan, ku ne shugabannin gidan, ba su ba ne, ba su ba ne. Wannan Allah ya yarda da aure kenan har gidan aljanna. So duk mace da za ta riga ganin cewa ai yanzu ta wadatu, ita ma'aikaciya ce, tana samun kuɗi, tana da gidaje, tana da motoci, tana da kaza, ba ta buƙatar wani namiji da zai takura ma rayuwarta. Wannan wahayin shaiɗan ne. Wahayin shaiɗan ne. Darajar mace, mutuncin mace a musulunci shine ta zan tana da miji, tana da miji. Ɗaukakar namiji shi kuma ya zan yana da mata. Domin manzo Allah ya ce duk wanda ya aure rabin addininsa ya cika. Ba kowa ne zai iya katange kansa ya kame kanshi ba kamar irin su Annabi Yahya. Ba kowa ba ne. Wannan shi Allah ne ya kare shi da tun kan ma a cikinsa. Ga na Allah ce wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Ashe shi Allah ya kare shi. So mu ba annabawa ba ne. Kuma Allah bai alƙawari zai kare mu, kuma bai yi wahayi cewa ya kare mu ba. Saboda haka nan abin da aka sani shine mu yi aure. Namiji yana da halin da zai aure, ya yi aure. Manzo Allah ce ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kai samari, duk wanda yake da halin yin aure ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar, zai sa ka daina kalle kallon matan mutane. Wa ahsanu lil farj, kuma zai tsare ainihin mutum daga zinace zinace. Idan ko mutum baya da hali, fa alaihi bisawm, to ya riƙe azumi, ya ta yin azumi. Mutum bai da sadaki, bai da wurin da zai aje mata, bai da hanyar da zai ci da ita abinci, to ya ta yin azumi. Haka manzo Allah yake cewa, domin yana karya sha'awa shi azumi. To ashe shari'ar mu ta ce mu yi aure. Saboda haka nan a daina zaman kan titi, yan maza ana kallon matan mutane suna wucewa suna dawo, ana ta ainihin labarin zuci akan matan mutane. Daga wata har tuntube take baiwa Allah, an kwara mata ido. Manzo Allah ya hana wannan zama, ya hana wannan zama. Wata rana manzo Allah ya hana mutane zaman kan hanya, sai wani ya ce to ya Rasulullah, in ba makawa sai mun zauna ba, don muna sana'a, wasu suna sai da kaza. Sai manzo Allah ya ce to ku ba hanya haƙƙinta. Menene haƙƙin Allah, haƙƙin hanya ya Rasulullah? Sai manzo Allah yake cewa ku rintse ganin ku, ba kowace mace ta wuce sai kun ta kallon ta haka, wata ma ta zo. A ɗaya ke. Sa'annan kuma ku kauda abin da zai cutar da mutane daga kan hanya. Mu ga dutse ko wani rami ko kaza sai ku cike shi, dutse ku kauda, kwalba ce menene duk a riƙa ciccirewa. A riƙa wa mutane kuma nasiha, amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Ga wani zai mugun abu a hana shi, ko ana iya kuma umarni da kyakkyawan aiki da sauransu.
Amma zaman da maza suke cewa majalisa, wannan majalisar, mafi yawan majalisun nan to sabon Allah ake, ba duka ba, mafi yawa. Maza su ji tsoron Allah, su daina majalisar kan titi suna kallon matan mutane, wannan bai halatta. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. To shine sai Allah tabaraka ta'ala yake cewa Annabi Yahya shugaba zai zama katangagge daga barin mata, sannan kuma zai zama annabi daga cikin mutane ƙwarai. Ya haɗa duka mutanen ƙwarai. Annaba suna son a sanya su cikin mutanen ƙwarai, dama su mutanen ƙwarai ne, amma kuma suna da yin roƙon Allah ƙara masu quality, wata daraja. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirati tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. As-salihin, as-salihin, haka za ku yi ta ji. An gane ko? Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Kunga mutanen kirki masu ikhlasi da sauransu haka. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa qala rabbi anna yakunu li gulam.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ina ganin za mu tsaya nan insha Allah, sai mu ɗauko wannan aya don tana da alaƙa da wata aya can gaba a cikin wannan sura mai daraja mai albarka. Kuma lokacin mu yayi, insha Allah ta'ala sai mu ɗan dawo baya kaɗan a darasinmu na gaba mu maimaita. Ranar Litinin ba mu da karatu gobe insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.